Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa kuma mai tarin albarka, wato shirin ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, hakika Allah tabaraka ta'ala ya halicce mu, ya halicci ni'imomin shi tare da mu. Allah tabaraka ta'ala bayan ya halicci ɗan adam, ya halicci dabbobi, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci wato ababe waɗanda za mu rayu tare da su duka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne domin ya ni'imta mana a wannan rayuwa. A so da yawa, yan uwa masu albarka, za ka samu kana cikin ni'ima amma baka sani ba. Kana cikin ni'ima sosai, amma kullum sai ka samu kanka kana kuka, kana cewa kana cikin matsalar rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ni'imta bawa, ya ba shi abin da yake so. Wani lokaci za ka roƙe shi, Allah tabaraka wa ta'ala saboda tausayin shi da ni'imar shi ba zai baka wannan abin ba, ba don baya son ka ba, ba don baya son ka da wannan abin ba. Idan a cikin ilimin shi ya gabata cewa in ya baka wannan abin zai yi sanadiyan shiganka wuta, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kautar maka da wannan abin, ya hana ka shi domin ya shigar da kai aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ni'imtar da mu ni'ima wadda idan za a yi mana kwabo da kwabo wurin godiyarta, to ba za mu iya gode ma Allah ba, saboda tana da yawa. Abin da nake nufi, ba za mu kai matuƙa wurin godiyar Allah ba saboda yawanta. Allah ya halicce ka, ya halicce ka musulmi, ya yi maka ido, ya yi maka baki, ya yi maka hanci, ya yi maka ji, ya yi ka mai lafiya, ni'imomi kala-kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Duk wanda ya wayi gari a cikin ku yana mai aminci a masaukin shi ko a gidan shi ko a mahallin shi, yana cikin aminci, ba shi cikin tashin hankali, ba shi cikin bama-bamai, ba shi cikin tashin hankali da faɗace-faɗace. Mu'afan fi badanihi, yana da lafiya a jikin shi. Inda hukutu yaumihi, yana da abincin da zai ci yau, bai fada abincin gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, yadda ka san an tattara mishi duniya gaba ɗaya, wato da gaba ɗayanta. Saboda haka ɗan uwa, ka gode wa Allah. To halin da ka sami kanka a ciki, kana cikin ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana a wani hadithi, in ka tashi kallo, ka kalli wanda bai kai ka ba. Idan kana kallon wanda ya fi ka, ba za ka taɓa gode ma Allah tabaraka wa ta'ala ba. To in ka tashi kallo, ka kalli wanda bai kai ka ba. Kana da riga biyu ko riga uku, akwai wanda rigan shi ɗaya ne, akwai wanda rigar ma in ka kalle ta ba za ka kira ta riga ba. Kana da abinci, abin da za ka kai bakinka ya toshe maka yunwa, ka gode wa Allah. Akwai wanda ko ya fita ya nema ba zai samu ba, in ma ya samu ba zai samu mai daɗi irin wanda kai kake ci ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari idan mun gode zai ƙara mana, idan kuma mun kafirce mun yi butulci, Allah ya ce to mu sani cewa azabar shi mai tsanani ce. Kullum Kar ka zama mai koke. Kullum ka zama harshenka cikin godiya. Allah ya maka ni'imomi kala-kala, iri-iri. Wasu a bayyane suke, ka san su. Wasu kuma sai an tuna maka. Dalilin wannan shirin kenan, domin a tuna maka kana cikin ni'ima mai yawa da baka sani ba. Wani na cewa: ayyuha shaki wama bika da'u, kaifa tabdu idha gadawta alila, atarshauka fi riyadi wa ta'aba an tara nafsahu aw an tara fawqahu an-nada iklila, والذي نفسه بغير جمال لا يرى في الوجود شيئا جميلا. Yace: ayyuha shaki wama bika da'u, ya kai mai kuka, baka cikin, wato baka cikin rashin lafiya, amma kullum bakinka baya mutuwa. Kullum an maka kaza, an maka kaza, gwamnati ba ta yi maka kaza ba, ba ta yi maka kaza ba, ta yi maka kaza ba. Kana cikin ni'ima amma baka gode ba. Ce kaifa tabdu idza gadauta alila, yaya zaka wayi gari, ya zaka fito idan ka wayi gari mara lafiya, a kwantar a tayar, ya zaka zama, ya zaka kasance? Wajibi ne ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala a irin yadda ka sami kanka. Ba dole sai ka kai wane ba, ba dole sai kin kai wance ba. Ka gode ma Allah yadda kake. Idan ka gode, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara maka. Yan uwa masu albarka, mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.